Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Yawa, barka dai Abu Nusaiba.
Ya Sheikh, tun bayan da kai tsokaci akan ƙungiyar Izala ɓangaren Jos game da ƙin bin al'ummar musulmi sallah da dai kawo wasu abubuwa da suke ƙara rarraba kan al'ummar musulmi. An ga wani malami ya fito ya yi wani dogon karatu na kusan awa ɗaya yana tsokaci akan maganganunka, har ta kai ga ma ya kafirta ka a cikin wa'annan jawabai nasa.
Eh, na'am.
Na'am ya Sheikh, ko ka saurari wannan jawabi, kana da wani tsokaci a kai da zaka warware wa al'umma maganganunsa da ya yi a kanka?
To, da farko zan ce wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkan godiya tabbata zuwa ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Jawabi da wancan mutumin yayi. Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Don ba zan kira shi malami ba, sai ce jawabin da wancan mutumin yayi na har cewa na ridda.
Ƙwarai da gaske.
Kana ji?
Na'am ya Sheikh.
Ita wannan matsala ba baƙuwa ce ba a wannan ɓangare na Izalar Jos. Kafurta mutane ba bisa dalili ba, ba bisa hujja ba. Su dama yana daga cikin ɗabi'arsu da halinsu da aka sani. To in ka saba musu, yanzu yanzu za su ɗora maka kaula su ce kai kafiri ne.
Na'am.
Wannan wanda ya dubi tarihin tafiyarsu ita Izalar Jos, wato ɓangaren Jos kenan.
Na'am.
Ai ba ne suka fara kafirta ba, sai da suka kafirta ƴan uwansu ƴan Izala na Kaduna kafin aka rabu. Su suka fara kafirtawa. Suka nuna ba a bin su sallah, ba a cin yankansu, ba a musu sallama. Wannan duk muna da shi a jakar tarihinmu, a gabanmu aka yi a nan Bauchi. Musamman lokacin da matsalan Ahlul Kitabi ta taso, duk mun ga irin maganganun da suka yi. Kai, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ta kai ma akwai wani masallaci a Muda Lawan a cikin kasuwar Bauchi nan. Wannan masallaci Izala ce ta gina shi lokacin suna haɗe. Amma lokacin da suka samu wannan matsala ta Ahlul Kitabi ta kai ma ga rabuwa, sai da ta kai ma su wancan ɓangaren Izalan Jos ɗin suka zo ana sallah, suka zo suka rufe waɗanda suke sallah a wurin da duka akan za su ƙwace masallaci, ba su yarda da wanda yake sallah a wurin ba, ba musulmi ba ne, kafiri ne.
Subhanallah.
Ƙarshe har gwamnati ta ɗauki mataki aka rufe masallacin nan. Ina jin masallacin nan ya kai kusan kaman shekara aƙalla 5 ko 6 yana rufe. Banda shan ƙwaya da wiwi da kashi ba abin da ake a cikin wannan masallacin. Har ƙarshe ɗaya ɓangaren su Izalar Kaduna suka ce kai, su sun bar musu ma masallacin don a zauna lafiya, su je su buɗe. Da haka an rufe shekara 5 ba a komai, gwamnati ta hana saboda fitinan wannan Izalar Jos ɗin. Bar musu shine ya sa aka ci gaba da sallah a wurin. Ka san su in ba bar musu ba, to haka da ta zama har abada wannan masallacin ya ci gaba da zama ana shan wiwi, ana shan ƙwaya, ana kashi, su yafi musu, tunda su suna ganin masu sallah wurin kafirai ne. Ka ji ɗaya?
Na'am.
Na biyu, masallacin Idi wadda suke sallah gaba ɗaya a haɗe da Izalan Jos ɗin da na Kaduna, sai da ta kai ma an yi baran-baran a wannan gurin. Ƙarshe dai aka yi zaman sulhu cewa waɗannan su yi sallah su tafi, waɗannan ma su zo su yi. Wannan bai na maga maka sallan Idi ba da ta azumi da ta lahiya. Sai da ta kai ma su waɗannan ɗin 'yan Izalan Kaduna.
Na'am.
A 'yan reshen Jos ɗin kai. Sai da ta kai ma sun rufe 'yan Izalan Kaduna ɗin da duka akan ba za su bi su sallah ba, su ba musulmi ba ne. Wannan a gaban mu aka yi. Ƙarshe su 'yan Izalan Kaduna su ma suka sake bar musu wannan masallacin, suka bar musu don a zauna lafiya, shine suka dawo Gwallaga yanzu yadda suke yi. Kaji biyu?
Ƙwarai da gaskiya Sheikh.
Na uku, a nan Bauchi, wanda yake yanka na kwatan Bauchi da ta haɗa Bauchi ga baki ɗaya, wannan 'yan Izalan Jos ɗin sai da suka ce ba za su ci yankansa ba. Kai ƙarshe ma suka ce in ba ɗan Izalan Jos aka naɗa ba, ba za su yankan kwatan naman da ake sayarwa a kwatan Bauchi ba. Ba a samu zaman lafiya ba sai da aka naɗa nasu ɗan Izalan Jos tukunna aka samu zaman lafiya ake cin yanka. Don Allah masu irin wannan ɗabi'a, ka gaya mun waye kai su raba kan jama'a.
Raba kan musulmi a duniya, gaya musu a wadda mu muka sani.
Gaskiya.
Wannan yana gama kaɗan daga cikin ɗabi'arsu ne, ƴan uwansu ma ga da suka yi. Suka ƙi cin yankan kowa, amma ka tuna yankan nan fa abu ne mai sauƙi, har hatta yankan Kirista da Yahudu musulunci ya yi sauƙi a ci. Kai Aisha, hadisi na cikin Buhari, an zo aka ce mata akwai wani nama da yake zuwa mana ba mu san masu yanka ba, mu san wanda suka yanka ba, sai ta ce sammullaha fakulu, ku ambaci Allah ku ci. Aisha fa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutanen na kan maganan yanka sai da suka raba kan al'umma musulmin Bauchi.
Subhanallah.
Ko baka gane ba ne?
Na fahimta ya Sheikh.
Na huɗu, limamin Izala na yanzu wanda ake ce masa Malam Imam Ibrahim Idris na Izalan Gwallaga ɓangaren Kaduna. Sai da suka ce ba za su bi shi sallah ba, ya ridda, kafiri ne. Suka naɗo tawaga akan za a zuwa ƙwace masallaci. Ƙarshe aka yi barambar, aka yi buga in buga, shine suka tukuna suka je suka buɗe nasu. Wannan ya gama kaɗan daga cikin taɓargazan da Izalan Jos take na raba kan al'umma. Na farko, su mun baka cikin su a da, ban sani ba ko sun gyara, ba sa maka sallama, ba sa cin yankanka, ba sa bin ka sallah, ba sa baka mata, in ka mutu ma ba sa zuwa janazanka domin kafiri ne. Wannan duk ya faru, kowa ya sani. Wannan magana babu ƙarya a cikinta.
Subhanallah.
Babu ƙarya a cikinta. Saboda hakan nan, idan masu irin wannan ɗabi'a sun kafurta ni, sun ce na yi ridda, abu baƙo ne a gare su, abu ne sai wannan baƙon matsala ne a wurinsu, baƙon ɗabi'a ce.
Gaskiya ba zai zama baƙo ba ya Sheikh.
Kai, shugabansu Sani Yahaya Jingir, a lokacin Muslim Muslim ticket, me ya gaya wa mataimakinsa Malam Sambo Rigachikun? Me ya ce masa? Ya ce masa, ina maka tallan addinin musulunci, ina maka tallan, ina tallata maka addinin musulunci, Sambo Rigachikun. Shin don Allah wanda ake masa tallan musulunci musulmi ne?
Gaskiya a'a.
A'a, ya ce yana masa talle, wato kenan yana kiransa yana tallata masa ya shigo musulunci. Akan fa siyasa fa duk a gaban ma kai wannan kwanan nan ba da daɗewa ba su musulunci ticket ɗin nan. Ba kunya ba tsoron Allah, mataimakinsa ne fa na ƙasa da suka samu saɓani akan ra'ayi, Atiku za a yi ko Tinubu da a yi, ya fito yake kira ga mataimakinsa cewa yana masa tallan musulunci, ya dawo ya yi musulun musulun ticket. Waye ake masa tallan musulunci?
Wanda ba musulmi ba.
Wanda ba musulmi ba. To shin wanda suka kafurta mataimakinsu yau don sun ce ma Idris Abdulaziz ya yi ridda bakon abu ne a wurinsu? Izalar Jos. Bakon abu ne?
Gaskiya ba zai zama bakunta ba.
To, sai sa ni ban ji zafi ba, ban ga laifinsa ba shi wannan mutumin, haka ƙungiyar take tafiya kuma abin da take karantarwa kenan. Kana saba musu, to za su kafurta ka. Sun zama jama'atu takfir, jama'atu takfir, 'yan gargajiya masu kafurta mutane, masu addinin gargajiya, ma kuma ga kafurta mutane. Su suka cancanci a ji kyamansu, inda mu kaman su ne, domin wai mu ce ba za mu ci yankansu ba, sai mu ce ba za mu bi su sallah ba, sai mu ce ba za mu sallama ba. Amma mu mun san su jahilai ne, suna abu ne bisa jahilci, ɗora su aka yi, sai sa ka ga ba ma biye musu. Sai sa ma shi wannan mai maganar da yake cewa wai na ce,
Na'am.
Wai ba abin sallah ma wanda yake sake hannu kuma na ce dan bid'a ne. Wallahi ni ban faɗi wannan ba. A to ai ne da ilimi nake. Ni ban taɓa cewa don mutum yana sake hannu kar ka bi shi sallah ba. Ban kuma ce wanda ya sake hannu yayi bid'a ba, amma dai na kira su yan bid'a, ba kuma kan sake hannu ba ne. Yawa, ba kan sake hannu ba ne. Ina san dalilin da yasa na kira su bid'a suke yi. Ina sani. Ba dan zo ina magana kan sake hannu ba ne. A'a, sake hannu Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya.
Na'am.
Sake hannu a sallah malamai sun ce ba sunna ba ne. Sake sunna shine ɗora hannun dama kan hagun.
Na'am.
Akwai Alhafiz Abu Umar wanda aka fi sani da Ibn Abdul Barri, wanda ake ce masa Mujaddidul Malikiya, yake cewa akwai hadisai Da suka zo akan wad'u yumna alal yusra, a ɗora hannun dama kan gwace wajen guda 15. Da ya gama magana ma sai yake cewa walam yati anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama khilafu zalika. Yace ba wani abu da ya zo daga wajen manzo Allah sabanin ɗora hannun dama akan hagu. Yace akwai hadisai 15. Imamu Shaukani menel Autar da yake cewa, ya ce maka, ya ce hunaka iddatu ahadith, wato ahadithul qabdi, ya ce akwai hadisai masu yawa akan ɗora hannun dama akan hagu. Yace kai balagat 20 an 18 sahabiyan, ya ce hadisan sun kai guda 20 daga sahabbai guda 18, duk daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma ya ce babu wani abu sabanin wannan. Ko baka gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Yace daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisi na Sahal, akwai hadisi na wane ne? Na Sahal. Akwai kuma hadisi na Sahal, akwai hadisi na Wa'il bin Hujr, Buhari da Muslim ya ruwaito. Ko baka gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Akwai wanda Muslim ya ruwaito, akwai wanda sun yi ittifaki wajen ruwaito su. Ka tuna fa Ibn Abdul fa dan Malikiya ne, wanda shi yayi littafi at-Tamhid, yayi al-Istizkar, wanda ake ce masa Mujaddidul Malikiya. To ga abin da ya faɗa kan wata dimin alal yusra, amma mutanen nan suka ki, har ma suna kin bin sallah wadda yayi kabdu. To shin wannan a babi na adalci wa ya kamata a ji kyamansa a kibin sa sallah? Wanda ya abin da ya tabbata wajen manzon Allah shine za a ji kyaman bin sa sallah, ko wanda yake yin abin da ake kokonton tabbatansa? Wa ya kamata a ji kyamansa?
Gaskiya wanda yake yin abin da ake kokwanton tabbatar shi.
Wanda yake yin abin da ake kokonton tabbatansa a wajen manzo Allah shi kamata a kibin sa sallah.
Kwarai da gaske.
Amma kaga da ke mu muna bisa da ilimi ne, ba mu ce kar a bi su sallah ba. Na taɓa zuwa masallaci idin su ma ne sallah, har suna zara idanu suna mun habaici. Ya ce ƙungiya babu kyau, gashi ya zo wurin mu yana sallah. Ta ce Allah ka shiri jahilai, Allah ka shiri jahilai. Kai daga cikin su ma akwai wadda dan zafin kai da wani dan izalan Kaduna ya bi shi sallah, da waiwaye ganshe ya ce to duk wanda ya bi ni sallah Allah ya isa.
To fa.
Allah wannan jahilci har da na sayarwa, abinda fa izalan Jos kenan take tafiya akai. Duk wannan an yi, duk wannan an yi.
Subhanallah.
Shi kansa da ya zo yake magana yake cewa a saɓani ɗaya kawai aka samu wata ruwa ne daga Ibn Zubairi cewa ya sake hannu a sallah. Ya ce wannan ɗin ma akwai saɓani tabbacinsa ko rashin tabbacinsa. To sai mu ce ma min babu taslimi jadali a ɗauka ya inganta. Don Allah Malam Abu sai ba a matsayinka na fahimtar wanda ya fahimci addini wanci sunna. Idan ga manzo Allah ya yi wani abu, ga wani sahabi ya yi wani abu, wani za a ɗauka?
Na manzon Allah.
Na manzo Allah. Ko kai kenan da ka fahimci sunna, ka fahimci addini. To su a wurin su sai ka ji suna kawowa ai sahabi wane ya sake hannu, wane ne ya sake hannu, kuma bai ma fa tabbata ba fa, amma saboda tsaban jahilci sai su ɗauki na wannan sahabin su bar na manzon Allah. To a ɗauka ma ya tabbata na sahabin, shin an aiko ma sahabi ko manzon Allah?
Manzon Allah
Wa aka ce kai koyi da shi? Waye aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun? Wa aka faɗa?
Manzon Allah.
Manzon Allah.
Na'am.
Waye aka ce wa in tuti'u tatadu, in kun bi shi kun shirya?
Manzon Allah ne.
Waye aka ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim? Waye aka ce idan Allah da manzon sun yi saɓani bai dace da mumini namiji ko muna mace su saba masa ba? Manzon Allah.
Manzon
To ka gani su abin da suke waya haka dan kuma su suna tura biɗa ne suna tsaye da suna. Mu yan gargajiya muka ɗauke su, yan gargajiya ne kawai. Sai za ga in sallar su ne ma ba su da bambanci da yan gargajiya. Kaga mutum ya tsaya zakai kai sallah yake yi ba sallah yake ba ganewa. Don kafin ka gane hai'a mutum yana sallah, daga kaga ya riƙe hannunsa, ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora kan hagu, ya kalli gabar, yana nutsuwa, kai ka san wannan ibada yake. Amma sake hannunsa da yana sallah, da yana sai da kaya a kasuwa, da yana sallah, da yana wurin aiki, me bambancin su?
Gaskiya.
Wannan na ga maka akaliyan ga hankali ne kawai ma, balle ga nasosi, balle ga nasosi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To abinda malamai suka ce game da sadulu, suka ce sadalu ba sunna ba ne.
Amma yinsa ba za a ce ya ɓata sallah ba. Me yasa suka ce? Suka ce li'annal qabada sunnatun min sunani salati. Domin shi ɗora hannun dama sunna ce daga cikin sunnonin sallah.
Na'am.
Wala tabtulu salatu bi tarki sunnatin. Suka ce sallah ba ta ɓaci dan ka bar sunna guda ɗaya. Kaga wannan shine fatawa ta ilimi. Suka ce sadalu ba sunna ba ne. Amma in mutum yayi sadalu ba za ka ce ba za ka bi shi sallah ba don ya bar wata sunna ne. Sunna ɗaya kuma don ka batta ba za a ce sallan ka ta ɓaci ba. Kaga wannan shine ni abin da nake tafiya kuma shine muke tafiya akai. Da haka ba mu taɓa ba da fatawan kar a bi su sallah ba, ba mu taɓa ba da fatawan wanda ya sallah ba mai sadalu ya sake sallah ba. Amma kaga sai zo min ƙarya, wai na cin an yi sadalu biɗa ne, na cin an yi sadalu ba sallah ta ɓaci. Kaga ina za a je da ƙarya? Ina za a je da ƙarya? Yau ma da abin da ma ya kamata ya yi, kana ji Abu Nusaiba?
Na'am ya Sheikh.
Sai ya je ɗauko wani fatawa ta son zuciya wadda Darul Iftai Al-Misriya suka kawo. Bari ka ji fatawa ɗin.
Na'am.
Ka ji fatawa ta son zuciya. Kana ji na?
Na'am ya Sheikh.
Bari in karanta maka fatawa
Na'am ya Sheikh.
ta son zuciya wadda wani malami da ake ce masa Shauƙi Ibrahim.
Na'am.
Shauƙi Ibrahim ba Misire ne. Shi ne yake ba da fatawa a wannan page ɗin nasu. Amma saboda tsaban son zuciya sai yake cewa wai sadalu sake hannu shine abin ƙarshen aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baka gane ba ne?
Na'am.
Yace shine ƙarshen aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ruwaito. Amma dan tsaban son zuciya wallahi bai kawo hadisin ba. To irin wannan malamai in sun samu irin wannan sai suke ɗaukowa. Bari ka ji, aka ce masa ma hukumu irsalil yadaini fi salati, menene hukuncin sake hannu a sallah? Ka ji tambayan da aka yi masa?
Na'am.
Da ya tashi sai ya ce la haraja, babu laifi shar'an ga shari'a fi irsalil yadaini a cikin sake hannuwa guda biyu fi salati a wajen sallah. Wa anna zalika min as-sunna, ya ce wannan yana daga cikin sunna. Wa huwa min akhiri ma kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil amali, ya ce wannan shine ƙarshen aikin da manzon Allah yayi na sallah. Yace wa qad sara ala zalika ahlul Madinati, ya ce mutanen Madina ma akan wannan suka tafi. Wa huwa al-mu'tamadu, shine kuma abun dogara inda malikiya, a wajen malikiya, wa man wafaqahum, da ya musu wanda ya muwafaqa da su. Yace wala sihata, bai inganta ba lil qawli a ce bi anna hadha mukhalifun li suna, ce wannan ya saba mu sunna. Ko gane ba ne?
Na'am.
Wallahi tallahi da ya gama bai kawo hadisi ba. To tunda ka ce shine ƙarshen aikin manzon Allah, kawo hadisin mana mu gani. Kawo mana ko mai rauni ma babu. To irin waɗannan malamai wannan hayaniyar suke ɗebowa. Su waɗanda suka ce wadda na alal yusra sun kawo hadisai 15, wani ya kawo 20, an kawo cikin Buhari, an kawo cikin Muslim, an kawo cikin Tirmizi, an kawo cikin Nasa'i, an kawo cikin Abu Dauda, littattafai sun kai. Kai baka kawo ko ɗaya ba, kuma ka ce shi ne sunna, kuma ka ce shi ne ƙarshen aikin manzon Allah. Yanzu don Allah wannan akwai tsoron Allah wajen wannan malami? Wanda ya ɗauki ra'ayin wannan, shi kansa yana da tsoron Allah, ya ɗauka ne don cewa shi ne da sunna. Ka ce abu sunna ne kuma ƙarshen aikin manzon Allah ne, baka kawo asar ko ɗaya ba.
Kuma
Addini ra'ayi ne? Addini son zuciya ne?
Gaskiya.
Allah ba cewa yi ba, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila rasul.
Na'am.
Farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba cewa mayar zuwa ga Allah ga manzo Allah ba. To shi wannan ina ya mayar?
To.
A zuwa ga waye mayar?
Gaskiya.
An san sa Imamu Nasiruddin Albani dan iya sa maka sautin sa kowa ya ji.
Na'am.
Da ya zo aka masa tambaya shi akan fatawa kan sake hannu.
Na'am.
Sai yake cewa riƙe hannun dama kan hagu shine sunna. Yace amma 'yan malikiya a zatansu, ya ce a zatansu suna zaton cewa aikin Malik ne sake hannu. Yace a'a, ko kaɗan bai tabbata ba. Yace littafin da ya fi shahara Imamu Malik ya rubuta da hannunsa mai suna Muwatta Imamu Malik.
Na'am.
Yace abin da ke ciki shine hadisin da Aka ruwaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane?
Na'am.
Shine hadisi na Sahal bin Sa'ad, wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, qala nabi, yace me kana nasu, kai kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu al-yad al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati.
Na'am.
Qala Abu Hazim, yace la alamuhu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallama. Bari in fassara ka ji.
Na'am.
Imam Bukhari ya ruwaito, Imam Muslim ya ruwaito daga wajen Sahal bin Sahal bin Sa'ad, Sahal bin Sa'ad yace kanan nasu, mutane sun kasance, wato sahabbai kenan, yi umaruna ko kuma duk daga annabawa, don wani hadisi yana cikin fitira, dukkan annabawa sun aikata shi. Kanan nasu, mutane sun kasance musulmi, yi umaruna, ana umurta su, wato Allah kenan, an yada ar-rajulu, wato idan umarni ya zo daga wajen sahabi ya ce an hana mu ko an umurce mu, in sahabi ya faɗa to daga wajen manzon Allah ne.
Na'am.
In kuma manzon Allah ne ya ce an umurce mu mu musulmi ko an hana mu, to daga wurin Allah ne. An gane wannan? In daga wajen sahabi ne ya faɗa, to ana nufin manzon Allah ne ya hanin ko ya umurnin. In kuma manzon Allah ne ya ce an umurce mu ko an hana mu, in dai manzon Allah ne, to ana nufin Allah ne umurni ya hani da.
Ƙwarai da gaske.
To shi ne yake ce mutane sun kasance ana umurtan su an yada ar-rajulu al-yad al-yumna ala zira'ihi yusra, mutum ya zo sallah ya sanya hannunsa na dama akan zira'insa na hagu fi salati, a cikin sallah. Abu Hazim da ya ruwaito daga wajen Sahal bin Sa'ad sai yake cewa la alamuhu, yace wannan magana ni abin da na sani game da ita ko kuma ban san komai ba, illa yanmi zalika ila nabi, face yana nuni cewa manzo Allah ne ya faɗi haka, tunda sahabi ne ya ruwaito, sahabi ne. To shi wancan jahilin ma da ya zo ba illa yanmi ba, sai ce yunmi, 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 ba yanmi ba. Aka jahilcin su ya tabbata. Sai zan ce maka wani lokacin bakin ma ba sa iya karanta daidai. In aka ce yanmi bi ma'ana ya kasudu, ba yunmi ba, ba yunma ba. Amma kaga jahilin bai iya faɗa karanta abun ba ma, kuma wai shine yake son wai ya bada fatawa akan wani abu na addini, bakin ma bai iya karantawa daidai. Yanmi yana ce yunmi. Allah sawwaka, Allah karba mu da jahilci. To yanzu ga wannan, ga hadisi shi su da suka ce sunna ce, sun kawo hadisai. To wannan shi ba misire din da ake ce masa Shauki Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Shauki Ibrahim ko asar ɗaya bai kawo ba, amma ya ce babu laifi in an sake hannu, kuma ya ce sunna ne, kuma ya ce ƙarshen aikin manzo Allah. To don Allah ta yarda ayi yadda, wani mai hankali zai yadda? Sai ka kawo hadisin.
Gaskiya ne.
Sai sa shi Albani, Imam Nasiruddin Albani da yazo yake bayani, yake cewa su ƴan malikiya suna ɗauka, suna zaton cewan Imamu Malik ya saki hannu a sallah, ce kalla, wannan bai tabbata ba. Da ya kawo wannan hadisi ya ce ai Imamu Malik shi abin da ya rubuta da hannunsa a cikin Muwaɗɗa shine wannan. Da ya tashi yake cewa waɗannan mutane masu wannan zato, na farko sun saba ma Imamu Malik.
Na'am.
Sun bar abin da ya aikata da abin da ya rubuta. Yace na biyu sun saba wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin manzon Allah ne kuma umarninsa ne. Aikin manzon Allah ne kuma umarninsa ne. Kamar yadda cikin Sahih Buhari.
Na'am.
Manzon Allah ya yi umarni kuma ya yi aiki da shi. Kai ya gama sahabinsa a wata ruwa aka ce Abdullahi Mas'ud, a wata ruwa aka ce Abdullahi bin Abbas, ya ga ya ɗauki hannun dama a hannun hagu ya ɗora a kan dama, sai ya ɗauke hannunsa na hagu ya mayar ƙasa, ya ɗauki damansa ya saka. Kaga abin da manzo Allah ya koyar.
Allahu akbar.
Sai ga hadisi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa na ga manzon Allah idan yayi kabbaran harama. In yayi kabbaran harama yakan ɗauki hannunsa na dama sai ya ɗora akan hagu. Kaga aikin manzon Allah ne. Ga umarninsa, ga aikinsa.
Na'am.
Sai mutum kuma ya bar wannan ya je yana ce wai a malikiya. To shin a malikiya ka aiko ma ko manzon Allah?
Wannan shi
Kamar yadda nace ba a aiko sahabi ba, haka nan ma malikiya ba a aiko ta ba, Imamu Malik ba a aiko shi ba. Shi malami ne mai bi, inda ya dace Allah saka masa alheri, inda ya kuskure Allah ya gafarta masa. Wannan shine fahimtar sunna. Amma da ke waɗannan 'yan gargajiya ne, 'yan gargajiya ne, 'yan izalan Jos ba su fahimci wannan ba. Suna kira zuwa ga gargajiya amma suna cika baki wai sunna sunna.
Allah ya sauwaka, Allah ya shirye su.
Amin amin ya Sheikh.
To wannan abun shi muke so yanzu mu yaƙa don mutane su gane, don wallahi cin amana ne mu bar mutane ne suna batar da mutane, suna kai su wani guri ba sunna ba, da cin amana ne. Mun san za su yi zagi, za su yi sharri, za su yi kazafi, za su kafurta kai, in sun samu dama ba za su dake ka. Mutane nawa suka daka? Alhassan Sa'idu, Allah ya ji kansa, Allah rama Sheikh Ismail Idris na farko, da ya je Madina na farko, ai da ya je Madina da ya dawo yake sallah masallacin su, sai da suka masa shegen duka, suka zana shi, suka kore shi.
Subhanallah.
Dukan tsiya suka yi masa. Kai a nan kasuwan Wunti akwai wani daga cikin su da ya tashi yana nasiha a gyara abin da ake, suka masa duka, suka fasa masa baki, shine Malam Ibrahim mai saman bita. Duk a gaban ma kai wannan mun sani. Sun ka saba musu, ko su kafurta ka ko su dake ka. Da wannan suka kange malaman cikin su, suna kallo ana kuskure, suna tsoron magana don kada ce su 'yan tawaye ne, ko kar a dake su, ko kar a dakatar da su. Su kuma da dan ba su dan mata'i, in lahiya ya zo a dan ba su dan ragon lahiya da dan cefane. Wannan ya kange su, suna ganin gaskiya sun kibinta, suna ganin gaskiya sun kibinta, suna bin mutane bisa bata. Sai yasa nake ganin kuskuren izalan Kaduna.
Na'am.
Tare cewa ni ba dan ƙungiya ba ne, amma ina ganin kuskuren su. Akan me na ga kuskuren su? Lokacin da suka zo suka haɗe, aka yi sulhu.
Na'am.
Dama ni na san wannan sulhu ba inda zai je. Ai na yi magana lokacin, na san son zuciyar su ƴan Jos, na san son zuciyar su. Nace wannan sulhu in yayi muna so, don mu duk abin da zai haɗa kan musulmi muna buƙatar sa, muna fatan sa, wallahi mun ji daɗi. Nace amma ba zai je ko ina ba, saboda me? Son zuciya. Babba da ba sai ga magana ta tabbata, an rabe hannun ka riga. To kuskuren da nake ganin izalar su Kaduna wanda suka fi kusa da sunna ɗin, a lokacin da suka haɗe, maimakon a fito fili ya zama haɗuwa ce kan sunna ba haɗin baki ba, sai suka yi shiru. Waɗannan taɓargazan da 'yan suke yi na faɗa da sunna ɗin, sai suka yi shiru abunsu, suka ce an yi magana ai za a rabu. To gashi sunna bata raba ku ba, mukami ya raba ku, maganar raba motoci ya raba ku, maganar raba kuɗi ya raba ku. Da ma a ce sunna ta raba ku, ai da kun yi jihadi, ku ce waɗannan mutane ya kamata mu gyara su, in za a yi tafiya musamman abin kan me ake tafiya, shin kan sunna ne ko kan gargajiya? Ai ya kamata sai a yi ta ta ƙare. In ba su dawo kan sunna, a ci gaba da karantar da sunna, a ci gaba da haɗuwa, ko kuma a rabu. Kamar yadda maza ce, gaskiya ta haɗa ka da mutum, gaskiya ta raba ka.
Na'am.
Mutane suka haɗu akan gaskiya kuma suka rabu akan gaskiya. Wannan kuskuren da izalan Kaduna suka yi kenan, suka ƙyale su, sai a je na yi wa'azi na ƙasa a haɗu. Amma an zo hatta wajen raba hotel sai sun samu saɓani. Sai idan wancan na su za su ba da hotel ɗin, sai su bi zaɓen na jikinsu, malaman jikinsu. Wancan kuma na Kaduna a hana musu ɗakuna ko a ba su ba wanda bai dace ba. In aka samu mota 70, su ɗauki 15 su bai na Kaduna, sauran duk su riƙe. In an samu kuɗi miliyan 50 ko miliyan 100 ko miliyan 70, sai su ɗauki ɗan wani abu 1/3 su bai ma wancan, sauran su riƙe. Sai na can suka ce su ba su yadda ba. Dalilin fara rabuwar kenan. Laita da mana sunna ta raba su. Da mana sunna ta raba su a wannan lokacin, ai da yafi kyau, da mun ji daɗi. A ce kai ku daina mana gargajiya, tunda ce sunna ne a zo a yi sunna. Inda a yi sallah a ɗora hannun dama kan hagu. Idan liman ya ce wala dallin, a ce amin, kowa ya ji masallaci ya girgiza kamar yadda manzon Allah yake yi. A ɗage sutura kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya yi umarni, ma asfala min al-ka'bayn min al-izali fa fin nari, duk suturar da ya wuce idan sau yana wuta. A karantar da su wannan, a karantar da su, in kuma sun sani su dawo. Ko gane ba ne?
Na'am.
Sallama ku yi biyu, shi ya fi tabbata, ku dawo. Amma sai suka shiru, kaga sai zama haɗin baki, sai Allah ya sake raba su, ya sake raba su. Sai sa izalan Kaduna su ma suka samu jarrabawa, sai jarrabawa. Ai ku haɗu mutum akan gaskiya, ku raba akan gaskiya. Addinin musulunci ba haɗin baki ba ne, ba tawatsu ba ne, ba haɗin baki ba ne, ba tawatsu ba ne, ba haɗin baki ba ne, haɗuwa ne akan gaskiya. Sai sa ni a ɗabi'ata, ni saboda kaza bai hana yankanta. Duk yadda muke da kai, wala kai kuskure sai na nuna maka.
Na'am.
Ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, kuma ne ita ce amana ilmiya, ita ce amana ta ilimi, ka isar, ka isar. Yawwa. Amma wai dan muna tare da kai, wai dan maka kara, ina ga kana kuskuren ƙyale ka, sai za ban yadda da maja ba, sai za ban yadda da interfaith ba, saboda haɗin baki ne, haɗin baki ne. To su ma abin da suka yi kenan, sai Allah ya raba su. Kuma ba rana da su sake haɗuwa, in sun haɗu ma da su rabu, tunda son zuciyan yana nan. Ai ra'ayi ne, ai ba sunna ce ta raba su ba, ba aƙida ce ta raba su ba, son zuciya ne.
Ƙwarai da gaske.
Son zuciya ya raba su. Saboda hakan nan Abu Nusaiba, wannan mutumin idan ya ce na ridda, kana ji ko?
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Ba sabon abu ba ne a wurinsu. Yawwa, sai da suka fara kafurta ƴan uwansu ƴan izala, suka hana abin su sallah, suka hana a ciyan kansu, ko ba gane ba ne, suka hana a yi musu sallama, suka hana a je jana'izar su, suka kai hatta gidan haya. Ɗan izalan Jos in ya san kai ɗan izalan Kaduna ne bai baka gidan haya. Duk wani ya faru a Gombe, muna da labari a Gombe.
Subhanallah.
Duk ya faru. Kai da a yi mutuwa gida ɗaya ma 'yan haya biyu, wannan ɗan izalan Kaduna, wannan ɗan izalan Gwallaga, akwai ɗan izalan Jos. Idan ɗan izalan Kaduna ya rasu, idan ɗan izalan Kaduna ya rasu, to ɗan izalan Jos ɗin ba za a yi sallarsa ba, sai tafi kasuwarsa. Shi yana ganin arna ya mutu.
Subhanallah.
Oh, to kun yi wa ƴan uwanku haka ba dan yanzu wani ya zo ya ce mun na ridda sai me dan na saba masa. Kuma ba da ya ce na riddan ya kawo dalili? Ai bai kawo ba, ko ya kawo kaji hujja dalilin da ya kawo da ridda na kaji?
A'a ya Sheikh, illa kawai da ya Illa kawai da ya jingina maganar da cewa ka maida su 'yan bid'a saboda suna aikata wa'annan abubuwa na ƙin kama hannu da sauransu.
Ai babu.
Shine ya samu
Ba sa bidi'an ne? Ba sa bidi'an ne?
Na'am.
Ai ni na ma musu sauƙi, ni ban ma kira dan cewa kawai na ba da amsa gwaya ɗaya single cewa wanda ya ɗora hannun dama ya sake hannu cewa ya zama ɗan bidi'a ba. Ai ba ka na faɗa ba, su bi magana na su faɗa, ai ba ka na faɗa ba.
Kwarai da gaske.
Na ce su ma suna bidi'a.
Na'am.
Kuma 'yan bidi'a ɗin ne, amma ba kan wai matsalar wadda yi muna alal sura nace musu bidi'a ba. Abubuwa da suke da bidiyoyi ga sunan da yawa muna kallo suna yi. Eh? Ai ba kan wadda muna alal sura ba ne. Ga abubuwa na bidi'a da suke gashi nan muna yi, suna yi, muna kallon su. Ai Albani da ya zo yake ci gaba da ya kamata sa maka sautin Albani akan magana wadda muna alal sura nan, barka ji abin da ya faɗa.
Na'am ya Sheikh.
Yawa, bari sa maka sauti.
To ba.
Allah ya sa sauti din a ji shi garau. Bari ka ji shi.
Na'am ya Sheikh.
Bari dan saka, bari ka ji.
يرسل يديه يعني. لا، هذا بلا شك خطأ، هذا خطأ مزدوج. أهلا وسهلا، شرفت، لك سفرا قاصدا إن شاء الله ميسرا. أهلا وسهلا، مرحبا. وعليكم السلام ورحمة الله. هذا خطأ مزدوج، وازدواجيته تأتي من أن الذين يسندون أيديهم ولا يقبضون في قيامهم هؤلاء يكونوا مالكية، ينتمون إلى مذهب مالك إمام دار الهجرة، يظنون أن الإمام مالك كان يصلي هكذا، وظنهم خاطئ، لأن الإمام مالك أشهر كتاب له هو المعروف عند العلماء وطلاب العلم بموطأ الإمام مالك. موطأ الإمام مالك. في هذا الكتاب يوجد عنوان صريح، عنوان مثل لافتة: وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة. هذا مين وضعه؟ مالك نفسه. ثم يروي تحت هذا العنوان حديثا بإسناده عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال، سهل بن سعد صحابي من الأنصار معروفين مشهورين، أبو حازم تابعي، عن هذا التابعي تلقاه الإمام مالك. هذا سند يعني عالي جدا. مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: كانوا يؤمرون بوضع اليمنى على اليسرى، ينمي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني يرفعه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم.
هذا كلام الإمام مالك في الموطأ وروايته. ومن طريق الإمام مالك تلقاه الإمام البخاري فروى هذا الحديث في صحيحه، أظن من طريق شيخه عبد الله بن يوسف عن مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد، نفس الحديث أورده الإمام البخاري في صحيحه. نحن نستفيد من هذا الكلام أنهم خالفوا مرتين: أولا خالفوا الإمام الذي ينتمون إليه وهو الإمام مالك، ثانيا خالفوا الإمام الأعظم وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه صح وضع اليمنى على اليسرى من عدة أحاديث، منها هذا الحديث الذي رواه الإمام البخاري من طريق مالك، ومالك أودعه في كتابه المسمى بالموطأ. فإذا هؤلاء الذين يسجدون ويغسلون أيديهم ولا يقبضون خالفوا السنة من جهة، وخالفوا الإمام الذي ينتمون إليه من جهة أخرى. تفضل.
Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ka ji hadisin?
Ya fita raɗau ya Sheikh.
Ya fita?
Ya fita raɗau ya Sheikh.
Ya ce waɗannan mutane sun saba wa imamin da suke nasabta kansu zuwa gare shi, shine Imamu Malik. Sun kuma saba ma sunna ta manzon Allah da aka ruwaito, Imamu Bukhari ya ruwaito.
Na'am.
Ko ba gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Sai sa Albani da yayi nisa ma akwai wani abin maganarsa da yayi, sai da shi yake nuna cewa ma wanda ya saba ma sunna yayi bid'a. Ko baka gane ba ne? Amma ka gani duk ban kai abin nan ba. Ko baka gane ba ne?
Kwarai da gaske.
Ya kawo hadisin yadda yake, da yadda Buhari ya ruwaito, yadda Muslim ya ruwaito, yace barna biyu suka yi, kuskure biyu suka yi, sun saba ma limamin su Imamu Malik, tun daga abin da ya rubuta a cikin littafinsa, har ma ya sa yayi wa babin suna, yayi wa babu menene suna. Yace suka saba ma Imamu Malik, suka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka san su a wurin su, hatta Albani ka san bai tsira daga sharrin mutanen nan bane. Duk ɗan izalan Jos ba za ka taɓa ji yana ko reference da Albani ba. Eh, Musa Albani ba annabi bane, shi ma malami ne, amma a babi na falala, tunda dai gashi ya aiki ma sunna, ai za ka ji kana son wanda ya aiki ma sunna, ko ba za ka ji kana son sa ba?
Kwarai da gaske.
Idan ya faɗi magana ta daidai, ka yaɗa ta, ka watsa ta. To amma hasali ma su ce musu wai bature ne, wasu ma suka ce bai hude ne, su izalan Jos suka ce wai bature ne. Na taɓa jin wani ɗan izalan Jos, wani jahili, wai ai Albani ai bature ne. To shin bature, musulunci ba turawa ciki? Musulunci wajen bakan fata kawai aka aiko dan baki, kai ne kawai aka aiko maka musulunci kai dan baki? Wato da turawa da sauran mutane duk babu, daga balarabe sai dan baki ko? Turawa nawa ne suka musulunta, suka kyautata musuluncin su yafi ma na bakar fatan?
Kwarai da gaske.
Ka je Amerika ka gani, ka je Ingila ka gani, suke aiki ko musuluncin turawan ne. Sai sa nace maka mutanen nan suna da jahilci na ma na sayarwa. Jahilcin su ko ajhalu min Abi Jahil, jahilcin su abi Abu Jahil. Amma kuma abun bakin ciki wasu suke karantar da mutane. Me za ka karantar wannan? Me za ka karantar? Me za ka karantar? Yanzu mu kiran da muke yi da su, su koma makaranta.
Na'am.
Su karanci nususun shar'iyya, su san me suke karantarwa tukuna su dawo su karantar. Akwai buƙata a musu wannan orientation, a yi musu daura ilmiya. Me yasa duk wanda ya je Madina ya dawo a cikin su sai ya bar su? Ga Malam Tukur a wurin ku Almanar na Muhammad Tukur Almanar, ai ka san shi ce na Kaduna.
Na san shi, na san shi Almanar.
Ya tafi yana cikin su na Izalan Jos, da ya dawo ya baran baran da su, yana ciki. Alhassan Sa'idu yana ciki, da ya dawo ya baran baran da su. Hudu a aji da muka bar shi a Madina, da ya dawo baran baran da shi. Wai a nuna maka ilimi bai tafiya da jahilci, sunna ba ta tafiya da bid'a. Sai yasa ma da suna hana ma ɗaliban su ma zuwa ci wai kar su yi asarar su. Amma dan hauka shi wannan mai magana sai gashi yana kafa hujja da Bin Bas. To Bin Bas na suka buɗe jami'ar Islamiyya ta Madina, su suka sa syllabus ɗinta, su suka tsara yadda ake karantar da hadisi, suke karantar da tafsiri, ake karantar da luga, ake karantar da aqida wato tauhidi, tarihi, su suka tsara. Kace in mutum ya je can za a yi asararsa, kuma ka zo kake karanta littafinsa, in ba hauka da jahilci ba.
To abin da suke jin tsoro, duk wanda ya je yi karatu ba zai dawo kuma ya zauna ƙarƙashin waɗannan jahilan ba. Shine kawai gaskiyar magana. Ba wanda ya je yi karatu ya zauna ƙarƙashin su. Wannan shine gaskiyar magana. Asaran da suke yi kenan. Kai da aka zo ka zauna wajen mutum, littafi ma bai iya karanta sunan littafin.
Subhanallah.
Ai sai za na yi mamaki da ya ce wai yana so dai muƙabala da ni. Nace a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Nan da aka zo aka yi muƙabala a gidan Sarkin Bauchi, aka tara duk ƙungiyoyi, aka gayyace kuka ji tsoro kuka ki zuwa, kuma kai ne yanzu zaka zo ka ce aka yi muƙabala da ni? Shekara 15 ma ba kai muƙabala, wato shekara 15 da wuce ba kai karatu ba kenan ko? Yanzu ne yanzu ko 20 ma yanzu ne kai karatu aka yi muƙabala da ni. Ta yanzu ka sai dai ɗalibai na. Ga su Attanshawi, ga su Afa Kalla, ga su Malam Ali, ga su Malam Yusuf, ga su Mujaddadi, ga su Ibrahim Mangu. Kai in na dinga irga maka na irga maka wajen 50 ko 100, duk ni na kinkishe su. Ɗalibai na ne. Wasu ma tun daga Alibawo na koya musu. Sai dai suka yi da su. Ni in dan yi dan akwai waɗannan shugabanninku da suka ɗora ku akan wannan gargajiyancin da son zuciya don su bambanta kansu da ɗaya ƙungiyar, don su ne mu tattauna. Amma ana ɗauri kashi ko a bata giya. A ɗauri kashi, ɗakin ma bai iya karantawa. Akwai littafin da ya taɓa yi na gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akan sadadu. Wallahi da wuya ka bi wata sadara baka ga bullet na larabci ba. Bai san mudafun ba ko mudafun ilaihi, bai san jarun ba ko majrurun ilaihi, bai san na'atu wal man'utu ba, bai san as-sifa wal mawsufu ba, bai san maf'ulun bihi mansubun ba, bai san fa'ilu marfu'un ba, bai san mu'akkad ba. Haka kawai dinga gaure littafin, wai kuma aka watsa cikin kasuwa saboda shi mahaukaci ne. Dan ba mahaukaci ba na littafi ka kai shi kasuwa ma abun kunya ne, abun kunya ne. Duk wata ka'ida sai da ka bi ka saba mata, ga rakakiya a cikin larabcin, rakakiya bullet. Kuma shi ne wai muƙabala da ni. A kace kana neman suna dai, in akwai mai muƙabala ku samo da ilimi wanda muka san ya je ya yi karatu, yawwa. Amma kai da kace in kuka je jami'ar Islamiyya ta Madina ma an yi asaran ku, wai sai suka zauna a zaure, wai suka yi karatun su a nan. Oh, to tunda kun zauna a zaure kun yi karatun ku a nan, wanda ya fita waje kenan ya je Madina garin manzon Allah ya yi karatu a wajen da katira, manya-manyan doktoci, manyan malamai, shine bai fahimta ba sai wanda ya zaure nan ko shine. To daɗin abun mu ba mu taɓa cewa wanda ya karatun zaure ba malami ba ne, ba mu taɓa faɗan haka ba. Amma su suna iya cewa mu da muka je Madina muka karatu sai wai ba mu da ilimi ba mu karatu ba. Allah ya sauwaka. Abu Nusaiba, kana da wata tambaya din ne? Wannan kai na san shirme ne kawai yayi, wannan shirme ne.
Na'am ya Sheikh. Wato ya Sheikh, matsalar nan da kake ta ƙoƙarin yaƙi da ita akan ƙungiya da ƙungiyanci.
Eh, ƙungiya da ƙungiyanci.
Matsala ce wacce a yanzu gabar ma da take tsakanin al'umman musulmi na ƙungiyoyin nan ta fi gabar da ke tsakaninmu da kafirai. Ya Sheikh, Ya Sheikh, Wannan babbar ɓaraka ce fa da kullun ƙara rusa mu take, ba ma iya nan Najeriya ba har da duniya baki ɗaya.
wallahi tafi. gaskiya ne.
Ya Sheikh, wai ina mafita ne game da wannan abu ne da kullun ci baya ke
Mala Abu Nusaiba, wallahi na sha gaya wa ɗalibai na nake cewa sharrin ƙungiyoyin nan, sharrin ƙungiyoyin nan da suke haifar da rarraba tsakanin musulmi, wallahi ya fi tsakaninmu da Kirista.
Kwarai da gaske.
Kuma yadda ka faɗa ne, gaban da yake tsakanin ƙungiyoyin nan wallahi ya fi gaban mu da Kirista.
Kwarai da gaske Sheikh.
Wallahi ya fi. Kuma waɗannan ƙungiyoyin su suka haifar. Daga zaran baka ƙungiyar mutum ba shikenan fa kyaman ka yake yi. Ya ki ji kyaman bin ka sallah, ya ji kyaman bin ka menene, ya ji kyaman yi maka sallama, ya ji kyaman cin yankanka, ya ji kyaman aurar maka, kawai wadan maka ƙungiyarsa ne, ba wadan wani abu ne ba, ba wata sunna ka saba ma ba fa. Shi yanzu wannan da ya ce na riddan, wata sunna na saba, wata magana ne na riddar da ni. Yau da yanzu gobe dai gani da ɗan rawani a masallacin su, to sai na zama kamar sahabi a wurinsa, kuma sai ya so ni ya rungume ni. Wannan ba sharri ba ne?
Sharri ne babba.
Akwai adalci cikin ƙungiya? In dai mutum ya zo da'irarka inda kake, shikenan ya zama musulmi mutumin kirki. In bai zo da'iranka ba, ya zama dan iska mutumin banza, ya halatta ba ka buge shi. Ba haka suke yi ba ne? Ai sai za ka ga tun dawo na Madina nake yaki da ƙungiya, har ma su ƙungiyar ta Kaduna suke da masu a nan Bauchi suka nemi su yaƙe ni. Suka ce ai na zo don rusa ƙungiya, wallahi dan rusa ta, shegiya, wallahi dan rusa ta. Dai ita ke raba kan al'umma. Sunan da Allah ya saka maka, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Wannan sun yi banza da ita. Aka ce ku bi hanya Annabi Ibrahim.
Allah ne ya sanya muku suna musulmi tun gabanin zuwa Annabi Ibrahim ma. Wa fi haza, cikin wannan addini ma, cikin wannan Qur'anin ma, suna mu musulmi masu bin sunna. To amma sun zo sun canja, sun ɗauki wani suna da suka sama kansu, a kansu suke soyayya, a kansu suke kiyayya, a kansu suke gaba, a kansu suke kusantarwa, a kansu suke sallama, a kansu suke bin sallah, a kansu suke cin yanka, a kansu suke kin cin yanka, a kansu suke kin bin sallah, a kansu suke kin bin sallama da wannan suna din. In dai baka izala to shikenan, kai ba musulmi ba ne na gaskiya. Ba malam, wannan sharri har yaushe? Duk kira zuwa ga sunnanka, duk salahiyancinka, in baka ƙungiyar su wallahi kiyamaka suke je. Wannan sharri ina da mu je? An cusa wannan. Sai zaka ga duk inda na juya na juya sai na buki ƙungiya. Duk inda na juya kungiyoyi nan kuma duka ne, kar ka ce na ɗariƙu, na Shi'a, na Mu'tazila, na Qadiriyya, na duk suna da wannan ra'ayi. In baka tare da su kyamanka suke. Wannan ce maka munkiri, wannan ce maka kaza, wannan ce maka kaza. Kowanne dai ga sunan sunan da zai mutane baka tare da su, su ce maka hashawiyya, su ce maka nawasib, yan Shi'a kenan, ko nasibi, su ce maka nasibi in kuna da, su ce maka nawasib, yan Tijjaniya su ce maka munkiri. Ba ba gane ba ne abin da duk ƙungiyoyin suke yi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Suna na kine ku da ubannin ku kuka saka, ba Allah ne ya saukar ba. Allah bai saukar da wannan suna nakin ƙungiyoyin ba. Ba za ka ga ɗaya Qur'ani ba, ba za ka ga ɗaya hadisi ba, duk ba za ka gani ba. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Babu hujja akai. Allah bai saukar da hujja a wata ƙungiya ba. Allah bai saukar da hujja a kira mutum da wani suna ba bayan musulmi mai bin sunna ba, babu. To amma kaga yanzu sharrin su sun zo sun raba kan mutane. Wannan ba zai bi wannan ya sallah ba, wannan ba zai ci yankan wannan ba, wannan ba zai wannan sallama ba, wannan ba zai bi wannan ya ba. Haka suke ta yi da ƙungiya da kungiyanci. Ta kai mai yanzu gaban da yake tsakanin wannan ƙungiyoyin ya fi tsakanin mu ma da Kirista. Ya fi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ya Sheikh.
In kana zaune da Kirista angon ku, ku zauna lafiya da kai da shi, yana wucewa kana wucewa sa, ya je cocin sa, ka je masallacin ka, ba zai harare ka ba, ba zai abin nan ɗinka ba. Amma su wannan in ya samu dama dai da ke ka.
Subhanallah.
In da zuwa rusa masallacin ka ma yana so, yana so. In aya ka kawo, in baka bi usulubin sa ba ya aibanta ka. In hadisi ka kawo baka bi usulubin sa ba ya aibanta ka. In wata fatawa ka bayar ya aibanta ka. Inda ko malamin ƙungiyar su ne ba da wannan fatawa din, Allah rasul aini za su ɗauka. Yanzu fata wannan da na ba na magana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, da shugaban ƙungiyar su ne ko magana ba za su yi ba, ko sai sun masa kabbara ma, sai sun masa kabbara. Amma da ke ni ba da ƙungiyar su, sai suka zo suka dinga kuskure ma. Eh, maganan dai kan akwai gaskiya a cikin ta, amma usulubin din ne, ai yana zagin mutane ne, ai yana kaza. Oh, na zagi mutane na ce me? Ku ba ku zagin mutanen? Ku da kuke duka ma, har duka kuna yi ba zagi ba, duka ba kuna yi. A nan aboki nawa kuka daka?
Subhanallah.
Nawa kuka daka? Eh?
Wato ya Sheikh,
Kai, ka gani ɗin nan?
Na'am.
Wallahi da sun san suka dake ni za a zauna lafiya. Wallahi har gida za su zo su dake ni.
Subhanallah.
Amma suna da yaƙinin cewa in suka taɓa ni, ai ba malamin su dai sai yawa garin nan, su ba sun sani. Ba za suna da wannan yaƙinin ne, amma wallahi za su iya zuwa su dake ni. A haukan su da na sani, ba za su iya. Amma sun san tabbatar da cewa suka zo suka taɓa ni, to ba malamin su da yawa garin nan kuma su ma sun sani, shi ma sai an daka shi. Kawai wannan shi ya saka, ba wai tsoron Allah su ba ne. Na ce maka nawa suka daka a masallacin su ma, nawa suka daka? Ni fa na san su ne, fa na san su. Masallacin mu da lawan din, kai a masallacin idin da aka rabu, a gabana akwai wani ce masa Ali Wali. Wani ana ce masa Tata Nisau. Suka daka shi. Suka je suka bi Ali Wali a anguwarsu, Karo Maraki, suka daka shi.
Subhanallah.
Suka je suka bi ana ce mana Malam Suleiman Yusuf shine shugaban Izala na Kaduna nan Bauchi, na malamai, suka masa duka sai da kwantar da shi asibiti. Duk ana idan mu muka yi. Mutanen da ba su da hankali. Na ce maka ni yanzu wallahi in ba don suna shakkan ɗalibai na ba, don ba Allah suke tsoro ba, wallahi za su iya zuwa gida na su dake ni, saboda na san taɓar gazar su. Su ƙungiyar ta ma mai da su mahaukata ne. Ƙungiyar ha akwai hauka a ciki. Don mutum ya saba maka ra'ayinka, ka ce masa kafiri, ka ce ya ridda, in ka samu dama ka buge shi. Wannan wani hauka ne. Wani hauka ne. Kai kana daman ka bayyana ra'ayinka amma wani bai da dama. Wannan akwai adalci a ciki? Kai ba ma hankali a ciki. Kai ka bayyana ra'ayinka akan wasu, akan wani. Yanzu ka duba irin zagin da wani mai baro ta yau shugaban su. Zagi na cin mutunci, amma har yanzu ban sun ce komai ba. Amma ni da kira zuwa su dawo zuwa ga sunna, su riƙa yin sunnoni, sun yi ca yanzu suna ta yi. Sun yi ca. Allah sauwaka. Abu Nusaiba, maganin wani abu kawai shine a yadda ƙungiya da kungiyanci, a koma makarantar manzo Allah, karantar sahabbai, alkitabu was sunna, da kuma a rungumi sunan musulunci.
Amin amin ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Inna dina inda Allahil islam wa man yartaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Yawa, kawai musulunci musulunci. Inna dina inda Allahil islam. Amma duk wani abu da ka yayi mu sai dai da raba kanmu. Me yasa da na dawo aka dawo malam ka kafa ƙungiya, kafa ƙungiya, nace haramu, har abada ba kafa ƙungiya ba. Allah ya tsare ni. Ni da yake so kan al'umma ta haɗu akan kitabu wa sunna, in sake mantare ba, in raba wata ƙungiya wata ƙungiya, ba zan yi ba har abada. Mutane su shaida, Allah ya shaida, ba zan taɓa kafa ƙungiya ba ni har abada, har in mutu insha Allah. Ni da yake so al'umma ta haɗu, ai son da yake al'umma ta ne zaka ga wannan ƙungiyoyin nake a kansu.
Na'am.
A dawo zuwa ga sunan musulunci, a dawo zuwa ga kitabu wa sunna, kamar yadda manzo Allah ya ce taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lam tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah ya ce na bar muku abubuwa biyu a bayana, in kun riƙe su ba za ku bata ba, littafin Allah shine alqur'ani da sunna na shine hadisi. Magana ta kare shikenan. Shine musulunci. Qala Allahu qala rasuluhu, Allah ya ce annabi ya ce. Ko ba gane ba ne abu sai ba.
Na'am ya shek.
To wannan shine mu, wannan ita ce mu aqida mu, kuma kai muke so Allah ya karɓi kwanan mu akai. Yawwa.
Na'am ya shek.
Na'am, akwai wata tambaya din?
A ai ka kulle maganganun naka da abubuwan da ya dace, sai dai dama tsokacin da na so na yi akan waɗannan rikice-rikicen na ƙungiyoyi da mu al'ummar musulmi muka shagalta da shi, gashi har ya buɗe ma kiristoci ƙofa ma sun fara zaƙulo wasu abubuwa na shubuha suna shigo da su cikin tafiyar addinin musulunci, kamar yadda kwanaki wani fasto ya yi tsokaci akan wata magana da kai haka masa martani kake cewa ya ɗauko shubuhohin Abdul Jabbar ne yake yaɗawa. Kaga wannan ai ƙofa ce da aka buɗe musu, ai muna ta rikici a tsakani kuma su har sun fara samun irin wannan damar suna suka mu akan.
Sun fara samun irin dama kuma waɗannan ƙungiyar su suke buɗewa. Shi Abdul Jabbar da ya buɗe wannan ƙofa ba ya buɗe ne saboda ƙungiyarsa ta Shi'a da yake ƙoƙarin su karɓe su yadda da shi ba, ya je kai kan Buhari yana tsokar yana cikin Sahih Buhari yana bata hadisan har ya dangana wa manzo Allah waɗannan abubuwa, har fasa yana cewa annabin Allah manzo Allah ce akwai kwarkwata a kansa. A wajen Abdul Jabbar ya ji. A wajen Abdul Jabbar ya ji.
Subhanallah.
Hello?
Subhanallah. Na'am ya shek, ina sauraron ka.
Nace wannan shi ba wajen Abdul Jabbar ya ji.
Kwarai da
Da magana a mai ƙarfin maza 30 duk wajen Abdul Jabbar ya ji, duk waɗannan ƙungiyoyin bata.
Kwarai da gaske.
Har kiristoci sa samu bakin magana, su suke buɗe musu.
Wallahi ko ya shek.
Su suke buɗe musu. Wannan ƙofa ɗin su ne.
Wallahi.
Yawwa. In an gaya musu gaskiya su yi zagi, in an gaya musu gaskiya su yi ashar, in an gaya musu gaskiya su yi zarafi, su ce maka ridda. Wato ta kai ma masu waɗannan yanzu taɓa su ma ridda ne, yi musu gyara ma ridda ne, saba musu ma ridda ne. Gashi manzo Allah yake cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, duk wanda ya ce ma dan uwansa ya kafirta ko ya ridda, to ɗayan su zai ɗauka. Yanzu idan wannan kafircin ta zo ta same ni, ni ba kafiri ba ne, to ta koma kansa. Sai sa malamai suka dinga taziri banda saurin kafirtawa, banda saurin kafirtawa. Kafirtawa din akwai sharuɗa, akwai dawabit, akwai shurut da malamai magabata suke bi kafin a samu wani mu'ayyani a nuna masa a ce kai kafiri ne ko a kira sunansa da wuya. Allah akwai ka'idodi, amma za ka iya cewa aiki kaza kafurci ne, za ka iya cewa cikin 'yan ƙungiya kaza akwai kafirai, za ka iya faɗa wannan. Amma mutum kasa kana magana da shi ka ce shi kafiri ne bi ta'ayini, kai ishararsa, wannan sai kana da dalili karara. Yawwa, sai kana da dalili, kuma shi sai an tambaye shi in ma kalmar da ake ganin ta ridda ne sai an masa tambaya an ji shin yana da tawili. A tawilinsa, tawili ɗin nan zai zama makabulun ne ko mardudun ne. Dan akwai tawili makabul wanda za a iya karɓa, akwai tawili wanda yake mardud wanda ba za a iya karɓa ba, ba za a iya karɓa ba. Yau akwai tawili da za a karɓa, akwai wanda ba za a iya karɓa ba. Yanzu misali wanda yake ce shi yana ci ba yanka, ya ce ni nakan ci nama ba yanka. Kaga wannan ba za ka ce masa fasiki ko mai cin haram, ka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce maka kifi yake nufi. Yayi laifi?
A ba laifi.
Ko ya ce maka zan yi takan mace babu aure, ba za ka ce masa fasiki ba, ka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce a ina nufin koyan ga. Koyan ga za ka take ta ko babu aure, ko ba gane ba ne? Ko ya ce maka ni a wuri na kashe musulmi halal ne kawai haka, sai aka ce me kake nufi, sai ya ce maka musulmin da shari'a ta kashe shi, in aka ce sare kansa zan sare. Kaga tawilin sa makabuli ne.
Na'am.
Saboda kan nan ba dan ka ji kalmar mutum yayi wata kalma kawai zaka fito ka masa hukunci ba. A me tawilin sa? Amma aikin zaka iya cewa aiki kaza kafirci ne, ko aiki kaza fasikanci ne, ko faɗan kaza fasikanci ne, ko faɗan kaza kaza, ko yin kaza bid'a ne. Amma bi ta'yin sai ka kawo dalili. Sai ka kawo dalili. Ba ka ce mutum ya ridda kawai dan ya saba ma kungiyarka, ko ya saba ma fatawanka, ko ya saba ma ra'ayinka. Ba a haka. Ka kawo dalili na kafircin. Saba maka kafirci ne?
Saba maka kafirci ne? Ku yanzu nawa ne kuka saba manzon Allah ma kansa? Yayi wani abu, kai wani abu daban, sai mu ce muku kafirai?
Na ba zai.
Sake hannu da kuke a sallah, manzon Allah ya taba sake hannu? Ai duk hayaniyar ma da kuke kawowa cewa kuke wai an samu a wani sahabi, sahabi annabi ne? To amma ka ɗauki sunnan sahabi ma ka bar ta manzon Allah, ba laifi ba ne? Laifi ne. Tunda manzon Allah cewa alaikum bi sunnati, sannan sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku bi sunna na. Sai in ba samu sunnan manzo Allah ba ake bi ta sahabi. Amma su waɗannan yan Jos ba san haka ba. To ku da ku saba manzo Allah ya ce muku kafirai? Ga masallacin manzo Allah, ga sahih a cikin Sahih Buhari, in manzo Allah ya ce wala dalin, masallaci ya girgiza yake, ana cewa amin. Ku ba ku yi, sai mu ce muku kafirai? Sai mu ce kafirai. Kuna take wandon ku. Karara ma manzo Allah ce wanda ya take wandon sa wuta zai tafi. Mun ce muku kafirai? Mun kira ku kafirai tsakanin kuma na adalci. Mu muna bisa ilimi ne, ba a jahilce muke yi ba. Ku ne daga abu ya saba mu kai ku ce wani kafiri ne, kuma sa ruwan kaula sai ku wuce. Dama kuna yawo da buhu buhun kaula sai a motocin ku, ku watsa ma wanda kuka ga dama, har ta kai ma ƴan uwan kuma kuna ce musu kafirai. Ai na baka misali, Yusuf Sambo, shugaban su na kasa, ya ce wai yana masa tallan musulunci, ya zo kenan ya musulunta.
Na'am.
A nan garin da Ibrahim Idris suka ce masa ya ridda, suka ce ba za bi sallah ba. Duk gashi nan muna da su ajiye, mun sani. Saboda ma duk da kaga mu ba ma gaggawan tasarru mu ce musu kafirai, ba ma wannan, saboda mu ba takafiri ne ba ne, ba ƙungiyar masu kafirta mutane ba ne, mu ba takafiri ba ne.
Na'am.
Muna yi bisa ilimi ne. Mun san za mu tsaya gaban Allah tambaye mu duk abin da muka faɗa, me hujjan ka, me dalilin ka. Amma ba da zai zafin kawai ka kafirta mutane ka wuce abin ka ba. Kuma wai wannan shine Ahlus sunna. Ahlus sunna dai, Ahlus sunna dai haka sunna take. Sunna ba ilimi a cikin ta, ba ilimi. Allah sauwaka. So abu sai ba waɗannan abubuwa ne masu ke bakin ciki wallahi, da ake jan mutane a bisa jahilci. Kuma dole ne mu fito mu yaƙi wannan abu tun da sauran rayuwarmu. Ba za mu ji tsoron sharrin su ba, ba za mu ji tsoron kafirta musu kai ba. Dan kaga akwai malamai da yawa a ƙasar nan, wallahi sun san izalan Jos ba daidai suke tafiya ba, akwai jahilci, akwai zafin kai, amma sun yi shiru a su, sun yi shiru, sun ƙyale su. To ai kun ci amana al'umma, don al'umma tana so a bayyana mata me daidai me ba daidai ba, a bayyana ma al'umma a gane su, su kuma su dawo masu shiriwa ne. Amma ba za ka zo kana faɗa da sunna kuma kana idda kai ne Ahlus sunna ba. Sunna baki take? Shiganka baka da bambanci da ɗan gargajiya, sallanka baka da ɗan gargajiya bambanci da ɗan gargajiya, siffofinka baka da bambanci da ɗan gargajiya. Wani lokacin magana da kake yi ma gara ma na ƴan gargajiyan a musulunci. Kuma shi yana ja baki a shiru dan ana tsoron ku. Ku su waye? Ko ayu a ƙyale ku? Ai mun ci amana, mun ɓoye ilimi, mun ɓoye gaskiya, dole mu faɗe ta. Wala dole mu faɗe ta. Duk abin da su yi su je su yi, ba ma shakkan su, su je su yi. Kuma alhamdulillah daɗin da nake ji, mun yaya ɗalibai ga suna yanzu kaca-kaca, akwai ɗaruruka suna jami'o'i, wasu a Madina, wasu a Makka, wasu a Urdun, wasu a Masar, ga sunan za su dawo. Kuma suka dawo wannan da'awar ta mai ta za su ɗora a kayi.
Mm.
Ko dai ka dawo sunna ko kuma shikenan ka san yadda za ka yi.
Mm.
Wani lokaci da na sunna ba wani kamu kamu. In mun yaƙi ɗariƙa, mun yaƙi shi'a, mun yaƙi tatsinanci, mun yaƙi ƙadiriyanci.